Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin A Duniya Ne na uku wanda Hafsat A. Ladan ta rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin A Duniya Ne, littafi na ɗaya. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda a cikin ɗakin jinyar kuwa muryar Hajiya Umma ta katse wa kowa kukansa bayan shigowar Maryam ɗin ma. Muryarta cike da kukan take magana. Kabiru, ina umartar ka da ka cire wa ranka Murja. Ka manta ka taɓa saninta, bare ka yi tunanin kun yi rayuwa tare. Kamar yadda ka san ka rasa Kairat har abada ka haƙura. Murja ma ina so ka yi mata kallon haka, sannan ina sanar da kai na baka Sumayya, a gobe za a ɗaura maka aure da ita. Zan baiwa wanda ke son ta haƙuri in dai ka ɗauke ni kamar mahaifiya a gurinka, to don Allah kada ka ce min a'a. Tuma sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare, yanzu kuma za mu shiga littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin A Duniya Ne, littafi na uku. Ɗakin ya yi tsit tamkar babu sauran abin halitta, domin Hajiya Umma ta zane wa kowa jiki da waɗannan kalamai nata. Musamman mutum biyu, wato waɗanda abin ya shafa, Kabir da Sumayya. Ya saurin rantsa ido ya buɗe, ya zuba wa Hajiya Umma a ƙoƙarinsa na gaskata abin da yake ji a bakinta. Abin ne kamar almara, ta ba shi Sumayya ƙanwar Murja, da wace fuska zai kalli wannan al'amari? Wata irin daraja da ƙima ta Hajiya Umma ta sake cika idonsa. Hakika Umma ta cika kamilar mata mai dogon tsinkaye wadda ba ta wofintar da alkhairi. Shi kuwa wani irin su Umma take masa? Ta maida shi kamar shi ta haifa ba Murja ba. Ya sake rantsa ido yana hango Sumayya a ruhinsa. Tabbas duk inda ake neman kamilar mace mai kyau, mai addini, mai tunani da kaifin basira irin na mahaifiyarsu aka sami Sumayya, an gama. To amma da wani ido zai kalli Sumayya ƙanwar Murja a matsayin mata? Sannan ita kanta Sumayyar wani irin kallo za ta yi wa wannan canjin bazatan shi da take kallo a matsayin yayanta? Sumayya kuwa ta ji wasu irin abubuwa masu yaji sun ruso mata a ƙahon zuciya. Jin kalamin da ya fita daga bakin mahaifiyarta, ta cire kai da sauri ta kalli Umma, sannan ta wurga idonta bisa gadon da Kabir ke kai, sai ta rantsa ido gabanta na bugawa. Hakika wannan lamari ya zo mata a bazata, sai dai ko kusa ba za ta taɓa iya bijirewa mahaifiyarta ba da wannan zaɓin. Kurin ta faranta mata, ta sanyaya mata zuciya bisa ga baƙin cikin da Murja ta sanya ta. Sannan ta sanyaya wa Yaya Kabir raɗaɗin zuciya wanda Murja ta jaza masa. Ko bayan wannan, Yaya Kabir ba abin yasarwa ba ne. Fargabarta ɗaya irin son da take yi wa Imam. Saurayinta ne wanda tuntuni suka ƙulla alƙawarin aure. ‘Yan rigingimu ne ma da suke tasowa daga danginsa ya sanya abin jinkiri. Da tuni an yi wani abu a kai. Gaskiya tana son Imam, ta daɗe tana mafarkin aurensa da rayuwar aure da shi, kuma ta san irin zazzafan son da yake yi mata. Ashe Allah bai ƙaddara za su zamto mata da miji ba. Allah gwanin hikima, dama kana taka ne, Allah yana tasa. Dole ta rintsa ido, ta yi haƙuri da soyayya, ta rungumi biyayya, ta zame wa mahaifiyarta abin alfahari ta yadda ba za ta bata kunya ba, sannan ta taimaka wa Kabir ta korar masa da damuwar zuciyarsa, domin halin da yake ciki na matuƙar ɗaga hankalinta. Tana jin Kabir har a jininta, don ba za ta taɓa mance dubin alkhairinsa a gare su ba. Ba zato ta ji wasu hawaye sun zubo mata, wanda ta kasa tantance ko na menene, amma dai muhimmi tausayin Imam ne wanda ya ƙwallafa rai a kanta, gashi a yanzu dole zai rasa ta. A ɓangaren su Hajiya Aisha, Anti Na'ima da Munir har ma da Maryam, kowa ta kulle masa baki illa ido.
Da suka bi ta da shi cikin tsananin ƙauna da irin wannan karamci da kyautata musu zuciya. Ya ƙara wa Umma daraja a idanunsu, domin gaba da baya Sumayya ta yi a macen aure. A ɗabi'un Umma ko ɗaya Sumayya ba ta baro ba, saɓanin Murja wadda ba za ka taɓa cewa jikin Hajiya Umma ta tsaga ta fito ba. Wannan shine albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kusa Anti Na'ima ta fi kowa farin cikin rabuwar auren ƙaninta da Murja, don tuntuni take fatan haka kafin ta kashe mata ɗan uwa da baƙin cikinta. To bayan wannan kuma ga sauyin salihar mata da Allah ya yi masa, wadda akwai yaƙinin za ya sami farin ciki da soyayya daga gare ta. Hankali Hajiya Aishatu ta kalli Hajiya Umma, bakinta ya ƙi rufuwa, tuni baƙin cikin da Murja ta ƙunsa musu ya bi ruwa. Ta ce, Hajiya Umma, ba mu san da wace kalma za mu gode wa karamcinki ba. Wannan kyauta da kika yi wa Kabir ta yi wa kowannen mu daɗi. Ubangiji ya ja da ranki. Anti Na'ima cikin tsananin far'a ta ce, Umma, muna tsananta godiya a gare ki. Hakika irin son da kike mana ya zarce tunaninmu, ko shakka babu Sumayya za ta taka rawar gani wajen daidaita nutsuwar Kabir, sai dai akwai maganar wani a kanta. Yaya kike kallon abin? Ba ma son kuma a yi abin da za a tauye ta, tunda mun sani tana son sa, shi ma yana son ta. Da sauri Hajiya Umma ta gyaɗa kai. Haka ne, akwai wanda Sumayya ke so, shi ma yake son ta. Aƙalla sun kusan shekara a tare, sai dai bai turo kowa ba, balle mu karɓi kuɗinsa. Hasali ma rigima ake a gidansu saboda ‘yar uwarsa suke so. Don haka babu laifi don na canja Sumayya da mijin da har abada ba za ta yi kaico ba, don Allah ya sani dama ba na son aurenta da Imam, tunda tun a yanzu danginsa sun nuna ba sa ra'ayinta. Ko ta je ba za ta sami kwanciyar hankali ba. Matar mutum kabarinsa, in dai akwai Kabir ba zan taɓa aura wa Sumayya wani mijin ba, sai dai don gudun maimaita abin da ya faru, tunda ita wannan shaiɗaniyar tana son sa ta aure shi, amma sauyin rayuwa ya sa ta yi watsi da son. Sai Hajiya ta juya ta kalli Sumayya wadda ke durƙushe, ba za ka taɓa tantance halin da zuciyarta ke ciki ba. A sanye Umma ta ce, Sumayya, kin ji zaɓin da na miki, menene ra'ayinki a kai? Da sauri Sumayya ta ɗago fuskarta tana kallon mahaifiyarta ta ce, Haba Umma, me yasa kike neman amincewa ta a bisa ga zaɓin da ba za ki cutar da ni ba? Bana fatan Ubangiji ya nuna mini ranar da zan juya baya ga umarninki kowane iri ne. Ni ɗiyarki ce wadda in dai ina neman albarka da ci gaban rayuwata, tilas in bi umarninki matuƙar bai ƙetare iyakokin Ubangiji ba. Sannan budurwa ce ni, iyayena ke da alhakin zaɓar min miji. Umma, ki bar kokonto, wallahi na amince da zaɓinki, kuma zan yi biyayya gare ki. Zan auri Yayi Kabir na zauna da shi irin zaman da kike so. Wallahi ko wani mijin ne kika zaɓa min zan amshe shi hannu bibbiyu, balle Yayi Kabir wanda a kullum cikin neman hanyar da zan saka masa da abin da ya mana nake. Wani sanyi da rahama ya rinka sauka a zuciyoyin duk waɗanda ke ɗakin. Suka zuba wa Sumayya ido cikin so da ƙauna da mamakin wannan hasashe da biyayya tata ga baiwar iya kalami wanda suka zarta shekarunta. Balle Hajiya Umma wadda daɗi ke sa zuciyarta da tsananin ƙaunar Sumayya, ta gode Allah da ya sa ba Murja kaɗai ta haifa ba. A yau da baƙin ciki ya yi ajalinta, dama tana da tabbaci a kan Sumayya, ta san ba za ta bata kunya ba. Hankali Hajiya Umma ta kamo Sumayya ta rungume tana cewa, Allah ya miki albarka Sumayya, ya faranta miki kamar yadda kika faranta min. Kabir ma ya zuba musu ido cikin wani son Sumayya da tausayinta. Ta sake shiga ransa, tuntuni zurfin tunani da ilimin yarinyar ke burge shi. Gabaki ɗaya shekarunta 19, hawaye ya zubo masa. Babu shakka wani hanin ga Allah baiwa ne. Allah ya yi masa canji mafi alkhairi, ko da a ce Sumayya ba ta da hali mai kyau. Ba za a iya tankwaɓe wannan alkhairi na Hajiya Umma ba. Muryar Hajiya Umma ce ta katse masa tunanin da yake ciki, inda take cewa, Kabiru, ka ji abin da na ce, amma ban ji ka ce komai ba. Ina son sanin menene a zuciyarka. Bashiri wani murmushi ya suɓuce masa, shi da aka yi wa wannan ɗimbin alkhairin har yana da bakin cewa wani abu, amma don ya kawar mata da tunanin wani abu, ya kuma nuna mata farin cikin da ta sanya shi, sai ya ce, babu abin da zan ce miki Umma, sai dai Ubangiji ya dubi gabanki da bayanki, ya saka miki da mafificin alkhairi. Ina alfahari da kasancewarki suruka kuma uwa a gare ni.
Na gode Umma, na gode. Yana rufe bakin Munir ma ya ɗora. Babu abin da za mu ce sai godiya. Umma, Allah ya ja mana da ranki. Abdulaziz ma sai a lokacin ya sami bakin magana. Kin burge ni Umma, mun gode da wannan dogon tunani da kika yi. Ya kalli Sumayya, ke ma Sumayya mun gode. Allah ya miki albarka. Hajiya Umma dai shiru kawai ta yi cikin ranta tana cewa, ba ku san yadda nake jin Kabiru a raina ba ne, ba ku san girman matsayin da na bashi ba, saboda karamci da alkhairinsa gare mu. Kabir ya yi mana komai a rayuwa. Sumayya ce kawai nake da yaƙinin za ta bashi farin cikin rayuwa, ta wanke masa baƙin cikin da Murja ta jefa shi. Sai gashi ana hira da Kabir kamar wani abu bai faru ba. Wannan dattijuwa ta sha addu'a musamman gurin 'yan uwan Kabir, don kuwa da bata zo wannan al'amarin ba, wataƙila a yanzu jikin Kabir ya rikice saboda irin rashin arzikin da Murja ta shuka masa. Sai da dare Hajiya Umma da Abdulaziz da Sumayya suka wuce gida. Bayan Hajiya Umma ta sanar da su Hajiya lallai su shirya gobe da safiya waliyansu za su haɗu a ɗaura aure. Babu batun wata gayya, ko mutum 10 ne suka samu a ɗaura, amarya ta zo ta yi jinyar mijinta. Hajiya Aishatu ta ce, to Hajiya, tun da dai kin bamu, ai mun san ba za ki fasa ba. Me zai hana a yi komai a nutse? Sumayya fa budurwa ce, yaya za a yi aurenta haka lami? Hajiya Umma ta girgiza kai da sauri. Ban yadda ba, gaskiya Hajiya, taron biki fa ba addini ba ne. Wata al'ada ce kawai da ake yi, don haka babu dole ɗaura aure shi ya zama wajibi. Don haka sadaki kawai Kabir zai ba wa Sumayya, wallahi ban amince ya ba ta ko turmi ɗaya ba. Suturarta ta ishe ta, ran da Allah ya hore masa sai ya mata, amma fa ba za a ɗaga auren nan ba. Kowa ya jinjina kai cikin mamakin halin Hajiya Umma, da alama fa a fusace take, auren huce haushi take so ta yi wa Kabir. Da wannan suka nufo gida, suka bar Anti Na'ima da Hajiya Aishatu da matuƙar jinjina wannan kyawun hali nata da irin tsananin son da take wa Kabir. To su ma a ɓangaren su Sumayya ko a jikinta, duk da cewa za ta so a ce aurenta ya zo kamar na kowa, a yi taron biki sosai, duk da dama ita wani shagali da bida'a ba sa gabanta, amma tasirin Kabir a idanunta da son faranta wa mahaifiyarta ya sanya ko kusa bata damu ba. Hajiya Umma na lura da ita, babu ɓacin rai ko wata damuwa a fuskarta, sai walwalarta take. Wannan ya sake kwantar da hankalinta, ko da mace ta san Sumayya mai biyayya ce. A ranta addu'a take wa yarinyar mai tarin yawa da roƙon Ubangiji ya bata masu yi mata biyayya ita ma. Duka a daren Hajiya Umma ta ɗauki Abdulaziz suka je gidajen 'yan uwan mahaifinsu biyu, Malam Iro da Alhaji Haruna. Sun yi mamakin auren da gaggawa haka. Bata ɓoye musu komai ba, da yake dama ba wani damuwa suka yi da su ba. Sai ba su damu ba suka ce ba matsala, Allah ya kai rai goben, in dai aure ne za su ɗaura. Tunda ba wata lalura za a ɗora musu ba. Ran Hajiya Umma wasai suka juyo gida. Abdulaziz na sake mata godiya da wannan kyakkyawan tunani da ta yi, tare da yabawa jarumtar Sumayya. Kura su ma suka dawo, Hajiya Umma ta ce da Sumayya ta kira mata Imam, da kanta ta ba shi haƙuri. Gaban Sumayya na faɗuwa ta kira shi. Aka yi rashin sa'a don ya ce yana Kaduna. Wani kiran gaggawa ya samu ya wuce, sai jibi zai dawo. Ta ce to, Hajiya Umma ta ce Allah ya kai mu, shi ma Allah ya bashi dangana irin wadda kika yi. Sumayya ta ce amin. A daren sai Sumayya ta kasa barci, ta juya can, ta juya nan cikin dogon tunani. Wannan sabon sauyin da ya zo mata. Tunaninta ta yadda za ta dubi mijin yayarta a matsayin mijinta, da yadda rayuwar aurensu za ta ƙarke. Ba zato sai ta ji tana hawaye wanda bata san ma na menene ba. Hakika tana matuƙar tausayin Kabir bisa ga jarrabawar da yake gamuwa da ita da kuma irin matar da Allah ya haɗa shi da ita. Kullum fatanta a ce ta zamto wani abu yadda za ta taimaka wa Kabir. Ashe akwai babban lamari a gaba, abin zai juye ya zamto mijinta. Soyayya irin ta aure ta sani Imam take wa ita, amma ya zamto wajibi ta yaƙi zuciyarta, ta kori son, ta yi biyayya ga umarnin mahaifiyarta, ta amshi Kabir, sai dai tana cike da nauyi da kunyar yadda za su gudanar da rayuwar aurensu. Washe gari misalin 11 safe, Kabir na gadon asibiti aka ɗaura aurensa da Sumayya. Munir ne akan komai, bai kuma sanar da wasu mutane ba, sai na jiki saboda gudun surutu. Ba su fi su 10 ba suka zo, to su ma nan ɗin ba za su haura 10 ba.
Aka karɓi sadakinta ₦20,000. Aka ɗaura aka watse, zuciyar kowa cike da farin ciki. Wasu hawaye suka zubo wa Sumayya lokacin da ta ji an shafa fatiha. Ba na komai ba ne illa na tausayin Imam da tunanin halin da zai shiga idan ya ji an ɗaura mata aure da waninsa. Babban tashin hankalinta shine kada Imam ya zarge ta da yaudararsa da tunanin ta ci amanarsa. Alhalin shi a kanta ya ƙi ‘yar uwarsa. Hajiya Umma ta shigo ta tarar da ita tana goge ƙwalla. Da sauri Sumayya ta ƙaƙalo fara'ar dole don kada ta fahimci halin da take ciki. Ta zo ta lalubi wajen zama kusa da ita, ta janyo ta jikinta tana cewa, ki haƙuri Sumayya, na san na yi miki karan tsaye don kina da zaɓin ranki wanda kika tsara rayuwar aure da shi, amma na sauya miki tsari, na aura miki mutumin da kike kallo a matsayin yayanki. Ki haƙuri ki gane ba ni na sauya ba, ba ni na aura miki Kabir ba, Allah ne, tunda alƙawarinsa baya tashi, kuma matar mutum kabarinsa. Da sauri Sumayya ta rufe mata baki tana cewa, na rantse da Allah ba hawayen da nake zubarwa kenan ba, domin tun da bakinki ya furta na amshi batun da zuciya ɗaya, ko kusa ban yi kaito ko da na sani da ɗaura aurena da yayi Kabir ba, illa tunanin yadda za mu yi rayuwar da shi. Amma ina zub da hawaye ne saboda Imam bana so ya yi tunanin yaudararsa na yi. Hajiya Umma ta girgiza kai cikin tausayi ta ce, na sani dole ki wannan tunanin, amma ki kwantar da hankalinki, ni da kaina zan yi wa Imam bayani. Ai shi musulmi ne, ya san ƙaddara da cewa duk abin da yake rabonka ba zai kuskure maka ba, insha Allahu zai fahimce mu. Sumayya ta ce, to Allah ya sa, Umma na gode, Allah ya ja mana da ranki. Cikin jin daɗi Umma ta ce, amin. Ki kuma Allah ya dubi rayuwarki, ya ɗaga darajarki, ya faranta miki kamar yadda kika faranta min. Lokacin da Munir ya je wa da Kabir batun an ɗaura aure, take shi ma idonsa ya ɓalle da hawaye, zuciyarsa ta sanyaya. Tuntuni dama ya yi jana'izar soyayyar Murja ya binne. A yanzu sai ya fara jin wani sabon sauyi da jin shigar ƙaunar Sumayya a ransa. Wani hanin ga Allah baiwa ne, wannan aure na gata na sadaka da aka yi masa, da me zai saka wa Hajiya Umma da ba ita ta bashi Sumayya kyauta ba, ya san zai daɗe bai sami aure ba. Don bashi da abin nemo auren, idan ma ya samu babu lallai a yarda a aure shi, ana ganin bashi da komai ko muhalli bashi da shi. Zuciyar Murja a sake wasai ta fito daga cikin asibitin, ta tsallaka titi, ta tari mai adaidaita sahu, ta faɗa bayan ta sanar da shi inda zai kai ta. Ta sauke wata nan nauyar ajiyar zuciyar farin ciki. A yau ji take ta fi kowa murna da tsananin farin ciki da yau ɗin ta zamto ranar cika muradinta, ranar ‘yancinta da murƙushe wuyan wannan shegen aure. Da tunda suka fara shiga talauci yake dugunzuma mata hankali, take ta neman hanya ko sanadin da zai kawo ƙarshensa. Sai gashi a yau Allah ya cika mata muradinta. Sam bata damu da yadda al'amarin ya faru ba, tunda dai ta cika burinta, komai ma za a ce sai dai a ce, kuma ba za ta sake saurarar kowa cikin danginsu ba, har sai ranar da ta tumbatsa ta zamto wata a duniya, sannan za ta je ta gigita musu tunani da daular da take ciki. A sannan ne take zaton za su fahimci dalilinta na ƙin ci gaba da zama da auren Kabiru. A ganinta rabuwar ai ita ce mafi alkhairi a gare su baki ɗaya. Haushinta ɗaya yadda Umma mahaifiyarta ta iya rintsa ido ta ci mutuncinta a idon jama'a akan Kabiru, wanda ta sanadinta duk suka san shi, kuma ita ta ce tana so ta aura. A yanzu ta ce ba ta so, duk an yo kanta da yamaɗiɗin ba ta da mutunci, ita butuli ce. A yau kam har mahaifiyarta ta haushinta take ji. Ta saki wani ni'imtaccen murmushi ta ce a fili, ko ma dai menene an yi ta an ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata, sai ya je ya ƙarata shi da talaucinsa, ita kuma ta je ta fuskanci sabuwar rayuwa. Suna tsayawa a ƙofar gidan Safina ta fito ta zaro kuɗinsa ta sallame shi. Ta doshi cikin gidan cike da karsashi. Safina na hakimce a falo tana karyawa bisa dining table na take away ɗin da ta sa aka yi mata. Murja ta yi sallama ta shigo. Yanayin da Safina ta ganta kaɗai ya tabbatar mata akwai alamun nasara. Don fara'a ce fal fuskarta saɓanin ɗazu da ta fita fuskarta a ɓaci. Tuni ta baro abinci ta taho ta taro ta. Aikwa Murja ta rungume ta tana cewa, tayani da murna ‘yar uwa, yau burina ya cika, na rabu da alaƙaƙai.
Kabir ya sake ni har saki biyu. Safina ta buga wani ihu haɗi da tsalle, sannan ta dire bisa kujera tana ɗaga wa Murja hannu alamun jinjina ta ce, "Haka nake son jin bayani jaruma, ta yaya hakan ta faru?" Murja ita ma ta zauna tana cewa, "Ta hanyar tijarar da na ɓullo masa, Umma da kanta ta sanya ya sake ni. Abin takaici su duka bayansa suke bi, har na fito zagina suke da yaba rashin mutunci na. Dama a duniyan nan akwai wani mutunci banda na kuɗi?" Safina ta ce, "Ƙyale su Murja, ai su kansu a tukunya yake, ba za su gane hakan ba. Amma nan da ɗan wani lokaci da ɗaiɗai da ɗaiɗai za ki ga sun fara raɓuwa suna zuwa gurinki neman taimako. Ai babu abin da ya kai kuɗi daɗi a wannan duniyar." Murja ta aje numfashi. "Zancen ki gaskiya ne Safina, sai dai fa a yadda Umma ta ɗau zafi ban ji a nan kusa za ta saurare ni ba. Ta ce ma kada na kuskura na ƙara kusanto inda take. Balle na ce ni ɗiyarta ce, in ba haka ba za ta min abin da ban yi zato ba. Ke hatta fa yaya Abdulaziz kamar ya buge ni, zagi ta ko'ina." Safina ta ja tsaki. "Bar su Murja, duk wannan ba abin damuwa ba ne, rabuwar auren dama shine damuwar. Tunda kuwa an rabu, duk abin da zai biyo baya wannan mai sauƙi ne. Ke dai ki saki jiki yanzu ki murmure kafin a ce kin gama idda kin dawo cikakkiyar Murja kamar da." Murja ta saki murmushi ta ce, "Na gode Safina da wannan ƙauna da kike nuna min, duk da baki taɓa sani na ba, sai ta sanadiyar Maimuna." Safina ta ce, "Haba Murja, ai duk taimakon kai ne, ni ma an yi min irin haka lokacin da na shiga kwatankwacin matsalarki. Asalina 'yar garin Katsina ce, aure ya shigo da ni garin Kano, wato aure na biyu, bani da uwa don ta daɗe da mutuwa, sai uba da ‘yan uwa. Aurena na farko na dole aka yi min a garinmu, ko shekara ba mu rufa ba muka rabu. Na biyu ni ce na kawo shi da kaina, shi ne aka kawo ni nan Kano. Inda a nan ne na waye na kile sanadin haɗuwa da mutane iri-iri. Da yake ina karatu, lokaci ɗaya ina cikin daula, mijina ya sake ni, na shiga mawuyacin hali da tunanin yadda zan yi, saboda na yi sabo da rayuwa cikin daula, wadda ko kusa babu ita a gidanmu. Tun bayan da na koma gida, na fara fuskantar canji tun daga mahaifina har ‘yan uwana, saboda a yanzu bani da komai, ashe kuɗin mijina da hidimar da muke musu ita suke kallo. Ke tsangwama babu irin wadda ban gani ba. Akwai wata ƙawata Mardiya a nan Kano, Aminiya ta ce, ita nake faɗawa halin da nake ciki. Da shawarar Mardiya da abin ya ishe ni, na gudu na dawo gidanta da take zaune, da yake ba ta da aure. Zamana da ita ne yasa na ƙara sanin rayuwa, na ga ai babu dalilin ma da zai sa na sake ƙunshe kaina a ƙarƙashin wani ƙato, wato aure. Shi yasa kawai na fara rayuwa da manyan alhazawa. Yanzu haka wannan gidan da nake zaune nawa ne na kaina, wanda masoyina Alhaji Tahir ya mallaka min. Mai kuɗi ne da gaske, sona yake kamar hauka, ni ma kuma ina bala'in son sa. Komai na ɗawainiyar rayuwata ya ɗauke, ya maishe ni tamkar matarsa, ga kuma business da nake gabatarwa har zuwa ƙasashen ƙetare. Akwai da dama mazan da suka zo da niyyar aurena, amma gaskiya ni babu tsarin aure a raina, shi yasa ko da wasa ban ba su fiska ba. Amma ke tun da aure kike so, babu jimawa za ki ɗaga Murja, ki samu miji na kera sa'a. Tun da na ganki na san kina da nasibi a rayuwa, shi yasa na yi alƙawarin taimakonki. Murja ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya ta ce, "Lallai Safina kin ga rayuwa, kuma a yanzu kina shanawa. Ni dai kam a yanzu ba ni da wani muradi face in samu attajirin miji in aura." Safina ta ce, "Kar ki damu, amma kin sanar da Maimuna kuwa?" Murja ta yi saurin ɗaukar waya tana cewa, "Shaf, farin ciki ya mamantar da ni wallahi." Ta danna lambar Maimuna ta fara kira. Ai Maimuna kamar ta fi Murja murna da jin wannan labari. A take ta garzayo gidan Safina, suka haɗu suna tattaunawa da sake wa Murja huɗuba wadda ta sanya ta sake jin tamkar wata budurwa. Ta kuma fitar da batun gida da danginta da za ta sake fuskanta, hatta da ragowar ɗan da ya rage mata ko kusa ba ta tunaninsa. Washe gari su uku suka fito a motar Safina. Suka yi wa Murja sayayyar suturu masu kyau har da mayafi, takalma zuwa jakukkuna, ɗan kunne da sarƙa, fashon kala-kala da dai duk wasu kayan ado na mata. Murja ta jinjina ta kuma gode ƙwarai. Har a hanyar dawowarsu take cewa, "Ban san da wace irin kalma zan yi amfani in gode miki ba Safina, yadda kike min hidima irin haka."
Maimuna ta ce, "Kada ki damu Murja, Safina haka take, ko kusa abin hannunta bai rufe mata ido ba, kuma tana da kuɗi, sannan alaƙa da amincin da ke tsakaninmu yasa take miki." Safina ma ta yi murmushi ta ce, "Wannan ba komai ba ne Murja, cin ya mace ai na ya mace ne, ke ma nan ba da jimawa ba za ki fara irin wannan kyautar, ko ma fiye da ita." Murja ta jinjina kai da murmushin isa da takama a kuncinta ta ce, "Duk da haka Safina, ina godiya daga ke har Maimuna, kun yi min dukkan halacci domin da sanya hannunku na kai ga cimma burina." Daga nan gurin telansu suka wuce, aka ba shi kayan Murja, sannan suka dawo gida. Bayan sun sauke Maimuna ita kuma a nata gidan. Imam ya duro garin Kano cike da ɗoki da son jin dalilin da ya sa surukarsa ke son ganinsa. Don haka ma yana sauka a gida bayan ya zauna da mahaifiyarsa sun ɗan taɓa hira da ƙannensa, sai ya faɗa ɗakinsa a gurguje, ya yi wanka ya shirya cikin farin yadin filtek wanda ya yi masa kyau, ya murza hularsa zanna kalar aikin da aka yi masa, ya sanya baƙin takalmi, ya ɗauki ledar da ya yi wa sahibarsa tsaraba, ya fito ya shige motarsa ya nufo gidan su Sumayya, wadda ke gida ƙumshi a ɗaki cike da fargaba da zulumi tun lokacin da ya mata waya cewa ya dawo. Kuma nan da awa guda yana nan tafe zuwa gurinta. Hakika tana son Imam, duk da a yanzu ta fara yaƙi da zuciyarta wajen ganin ta kori son ta dasa na sabon mijinta da Allah ya zaɓo mata. A yanzu ba kanta take tausayawa ba, illa Imam wanda yake mata wani irin so. Ya ƙwallafa rai a kanta, kullum hirarsa ba ta wuce na irin rayuwar auren da za su shimfiɗa saboda ita, kuma ya bijirewa maganar auren zumuncin da za a yi masa a gidansu. A yau kuma a rana tsaka labari ya zo masa cewa an ɗaura mata aure da wani. Ba zato ta ji ƙwalla ta zubo mata, amma ta yi saurin gogewa gudun kada Umma ta shigo ta ganta. Ba ta sake rikicewa ba sai da ya kira wayarta ya ce gashi a ƙofar gida. Sai ta diririce, hatta Hajiya Umma gabanta sai da ya buga, amma ta daure ta ce, "Sami natsuwa Sumayya, fita ku gaisa sai ki shigo da shi." A sanyaye ta miƙe ta ɗauko hijabinta ta saka, ta zura silifas ta fice, idonta ɗauke da ƙwallar da take ƙoƙarin hana ta zubowa. Da yake ba sanin wasa Imam ya yi wa Sumayya ba, suna haɗa ido ya karanto damuwa mai ɗumbin yawa zane a kan farar fuskarta, idonta ma har ya yi ja kamar wadda ta yi kuka. Ya yi saurin yunƙurowa ya taso daga jinginar da ya yi da jikin motarsa, lokacin da jikinsa da zuciyarsa ke gaya masa wannan kira ba na lafiya ba ne. A take jikinsa ya yi sanyi, kusan a tare suka yi magana. Ita Sumayya cikin ƙaƙalo murmushin yaƙi ta ce, "Barka da zuwa Imam." Shi kuma ya ce, "Me yake faruwa Sumayya? Sanar da ni." Cikin yi mata kallon ƙurilla ya yi mata maganar. Ta yi ƙasa da kanta tana cewa, "Me kuma ka gani kake yin wannan tambayar?" Tana direwa ya ba ta amsa, "Abubuwa da dama Sumayya, dama tun da na doso hanyar gidanku gabana ke faɗuwa, don Allah me yake faruwa?" Ta yi ta maza ta ɗago kai ta kafe shi da ido ta ce, "Babu fa komai Imam, ka shigo kawai in yi maka iso, domin Umma ce ke son magana da kai. Ka san tun a waya na sanar da kai." Tana gama faɗa bata ba shi damar cewa komai ba, ta juya da sauri ta doshi sauran gidansu. Dole bita kamar malalaka, jikinsa sanyi lakwas ta yadda da ƙyar yake iya riƙe ledar hannunsa. Hajiya Umma ta yi ta maza ta yadda har ta sake suka gaisa da Imam, sai kuma suka yi shiru, ta rasa ta inda za ta kwakuso zancen ta furta masa. Yadda ya zauna a gabanta yana sauraron ta, kamilin yaro managarci mai nutsuwa, har ya tsargu ya ɗan motsa. Sannan ta kwaso i'ina tana dubansa ta ce, "Imam, ina so ka bani hankalinka, magana za mu yi da kai mai muhimmanci." Gabansa ya ce ras, amma ya kasa canko abin da za a faɗa masa, duk da cewa ya gama saduda ba mai daɗi ba ne. Ta ci gaba, "Kuma don Allah ina son ka sanya iliminka da tunaninka a ciki, ka yi aiki da su. Na san cewa kana da ilimi, ka san cewa komai muƙaddari ne, babu abin da zai faru da bawa face daga Ubangiji ne. Imam, wani al'amari ne ya faru wanda ya girmi tunanin kowa a cikinmu, kuma ya sa ni yanke hukunci a take. Amma kafin in faɗa maka, ina son don Allah ka yi haƙuri, kada ka zarge ni, ka yi min kyakkyawar fahimta, kuma ka yi min afuwa." Ai sai Imam ya rikice kuma haƙurinsa ya gaza. A daburce ce, "Umma, me yake faruwa ne?" Ta kau da kai gefe ta fara bashi labarin duk abin da ya faru Tun daga rashin Kabir da halin da ya shiga zuwa gobarar da suka yi, duk da ya san wani daga ciki, har gaisuwar Kairat ya zo asibiti ya kuma duba jikin Murja da Kabir, amma bai san musabbabi ba har kawo rashin arzikin da Murja ta yi masa Kabir ya sake ta. Ta yi shiru idon ta jajir, ɓacin ran abin da Murja ta yi ya dawo mata haɗi da tausayin Imam da ke zaune a gabanta, shi kuma sai jinjina kai yake. Ya dai kasa cewa komai, cikin ransa yana lissafin abin da ya haɗa shi da batunsu kuma na family. Sautin maganar Umma ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Kai haƙuri Imam, na bawa Kabir Sumayya, an ɗaura aurensu kwana 2 da suka wuce, saboda in huce baƙin cikin da Murja ta sanya ni. Ka yi min afuwa Imam, wallahi dole ce ta sanya ni haka. Ba don ina ƙinka ba, ka kalli batuna da idon basira. Hakika da a ce ina da wata ɗiyar da na baka ita a madadin Sumayya, domin kai ɗin miji ne wanda kowace uwa za ta so ta baiwa ‘yarta. Amma ka ƙaddara cewa dama tun asali Sumayya ba rabonka ba ce. Ina maka fatan Ubangiji ya sanyaya zuciyarka, ya baka dangana, ya kuma musanya maka da wadda tafi komai. Daga ƙarshe ina fatan ba za ka yanke zumunci da mu ba. Tun a lokacin da kunnen Imam ya ji cewa an ɗaura auren Sumayya da waninsa, kunnensa ya toshe, ya daina sauraron komai, duk da yana jin maganganun nata, amma ba shi da nutsuwar fahimtar su, tamkar wanda ya haɗi kunama. Haka yake taɗa zufa, kansa ya yi wani irin gingiringim. Gani yake kamar a mafarki ne abin ke faruwa, amma kuma ina, abin a zahiri ne, an baiwa wani Sumayyarsa. Sumayyar da ya ci wa burin su yi rayuwar aure tare, Sumayyar da yake wa wani irinsu mara misaltuwa tsawon lokacin da ya ɗauka. Ya kasa cewa uffan, ya firgita. Umma tana kallonsa ko motsi ya ƙi, ta daure da rawar murya ta ce, "Kai haƙuri, ka dogara ga Allah, ka ɗauki dangana kamar yadda na taushe Sumayya ta yi, kuma kada ka zargi Sumayya. Wallahi ko kusa ba da sauranta hakan ta faru ba, ni ce na haɗa komai, idan ma laifin ne ni ce na aikata. Wallahi tsabar biyayya da haƙuri irin na Sumayya ya sanya ta karɓi zaɓina, amma na san kai take so, ku yi min afuwa, na shiga rayuwarku, na katse muku rayuwa." Sai ta yi shiru tana share ƙwallar tausayin masoyan. A nan Imam ya yi jarumtar ɗaga harshensa ya ce, "Haba Umma, ta yaya kike tunanin za ki iya laifi a gurina? Akan wannan ko kusa baki da laifi, abin da kika yi ko ni ne abin da zan yi kenan. Babu komai, matar mutum kabarinsa, tun asali Ubangiji bai rubuta Sumayya matata ba ce, matar Kabiru ce, ƙaddarar mu ce ni da ita mu so juna, amma ba za mu yi aure ba. Babu komai Umma, na dangana, ina roƙon Allah ya ba su zaman lafiya, ni kuma ya musanya min da mafi alkhairi a gare ni." Maganganun yaron sun yi matuƙar tasiri a zuciyar Umma, ta zuba wa yaron ido cikin ƙauna da yaba wa karamcinsa, duk da ɗumbin damuwa da suka baibaye idanunsa da fuskarsa, amma ya haɗiye su, ya bar wa Allah komai. Ta yi murmushin yaƙi ta ce, "Ina alfahari da kai kamar yadda nake alfahari da Sumayya, kuma insha Allahu haƙuri da biyayyar da kuka yi, Allah ba zai bar ku haka nan ba. Zan ci gaba da sanya ka a cikin addu'ata." Ya yunƙura ya miƙe yana cewa, "Na gode Umma." Ta ce, "Ni ce da godiya Imam, Allah ya maka albarka, kuma ina roƙon kada zumuncinmu ya yanke don Allah." Muryarsa ba ta fita sosai ba saboda wata murar da ta so kama shi lokaci guda, ya ce, "Insha Allahu zumuncinmu ba zai yanke ba." Daga nan ya ɗaga labule ya ce, "Na bar ku lafiya." Ya zura takalmansa ya nufi soro, ilahirin jikinsa kamar ba nasa ba. Umma ta kwala Sumayya da ke ɗaki tana sharɓar kuka kira. Sumayya ta amsa da sauri tana goge ido, amma fa idanunta jajir cike da tausayi. Umma ta kalle ta ta ce, "Ki je ku yi bankwana da shi." Ta gyaɗa kai ta fice da yake da hijabi a jikinta. Tsaye ta tarar da shi a sauran gidan, da alama bai zaci za ta fito ba, ya kifa kansa da bango ya rungume garu. Jin motsi ya sa shi saurin juyowa, suka haɗa ido, ita ido jajir, shi ma idonsa jajir, idon jarumi Najib ma jajir har da ƙwalla. Jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu, a sanye ta buɗe baki, ta yi magana, ya yi saurin ɗaga mata hannu, murya a daƙushe ce, "Kada ki ce komai Sumayya, a yanzu kin haramta a gare ni, ke matar wani ce, saboda haka bai kamata mu keɓe ba. Na fahimce ku, ke da Umma, ke ma ina mai baki haƙuri, ki ɗauki dangana. Kin burge ni ƙwarai, kin zama ‘ya mai biyayya, a bar alfahari a gurin iyayenta, mai girmama umarnin iyaye.
Da son farin cikinsu fiye da nata. Ina muku fatan zaman lafiya da rayuwa mai ɗorewa. Wasu hawayen ƙauna da tausayin Imam suka zubo Sumayya. Hakika halin Imam abin koyi ne. Ta girgiza kai, ta goge hawayen idonta ta ce, duk da haka ba zai hana in sake baka haƙuri ba, Imam, na gode ƙwarai da fahimtar da kai mana. Ubangiji ya musanya maka da wata tafi ni. Na gode, na gode. Imam ya doshi ƙofar fita yana cewa, saduwar alkhairi Sumayya. Sai fice bai jira abin da za ta ce ba, ita ma ba ta sami ƙwarin gwiwar cewa uffan ba. Illa bin bayansa da ta yi da kallo, idonta dab da ƙwalla. Gaskiya dole ta tausaya wa Imam, yana cikin hukuba a kan rabuwa da abin da ya ƙwallafa rai a kansa. Ta ja ƙafafunta ta koma ciki bayan ta goge hawayen da suka ɓata mata fuska. Shi kan Imam ya fi minti 10 zaune a cikin mota kafin ya yi jarumta ya tashe ta ya tafi, ko gani sosai baya yi. A ranar Umma ta sanya Sumayya a gaba suka je asibiti gurin Kabir. Sun tarar da Hajiya Aishatu da Anti Na'ima, sai Khalid, sai kuma Kabir ɗin da ke zaune a kan gado. Ya jingina da jikin gadon. Kabir da Sumayya na haɗa ido duk sai suka ji wani abu a jikinsu. Kowanne na tambayar kansa, yanzu fa wannan shine abokin rayuwata ko? Suka zauna aka gaisa. Kabir ya gaida Umma, ta tambaye shi jikinsa. Sumayya kanta a ƙasa ta gaida shi, ya amsa yana kallonta cike da burgewa. Matuƙa halayen yarinyar ke burge shi ba don a yanzu ba. Sai ta wayance ta ɗauki Khalid tana yi masa wasa. Hajiya Umma ta dubi Hajiya Aishatu ta ce, to Hajiya, ina ganin yanzu sai ku huta, tunda dai a yanzu Kabir yana da mata, ga ta nan na kawo ta ci gaba da jinyar mijinta. Ita da Anti Na'ima da Najib suka yi dariya. Haba dai Hajiya, Sumayya ai amarya ce, ba za ta ƙare a zaman asibiti ba. Kabirun da ya ji sauƙi ma gobe muke sa ran sallamar safa. Umma ta ce, masha Allahu, ai na ga jiki ya yi kyau ƙwarai. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa. Ana cikin haka sai ga Nazir ya duro asibitin. Su duka sun sha mamakin ganinsa. Anti Na'ima kuwa ta haɗa fuska. Ba ma ta son ya ƙaraso kusa da shi don maƙiyi ba abin yarda ba ne. Ya ce labarin abin da ya faru ya ji shine ya zo duba shi. A zahiri sun ji labari ne shine su Alhaji Biliya suka turo shi ya zo ya samo musu tabbaci, shine dalilin zuwansa. Bai jima ba ya tafi don ya fahimci ba sa maraba da shi. Ya fice yana sheƙa murmushin nasara a ransa yana cewa, Kabir, ka ga ta kanka. Usman kuwa ƙanin Kabir ko da wasa bai zo ba, duk da ya ji komai baya ma son ya zo a yi tunanin zai yi wata hidima. Bayan haka ya san irin su Anti Na'ima ba sa maraba da zuwansa, shi kansa haushinsu yake ji, shi yasa ko da wasa bai leƙo ba. Sai dare da Abdulaziz ya zo, su Umma suka koma gida da niyyar gobe da safe za a sallami Kabir. Don haka suna komawa Hajiya Umma ta ce da Abdulaziz a san abin yi game da kayan ɗakin da za a yi wa Sumayya, don da zarar ya sami wajen zama za a kai amarya. Abdulaziz ya ce, Umma, dama akwai tanadin da na yi tun farkon maganar. A yanzu haka na ba da rabin kuɗin kaya. Kaya ne dai ba wasu masu tsada can ba. Abin da ke gurinki zan ƙaro miki, sai ku ji da hidimar kicin da falon. Umma ta kwararo albarka ta wurga masa tana mai cike da farin ciki. To su ma bayan tafiyarsu shawarar suka yi game da gurin zama. Hajiya Aishatu ta kawo shawarar me zai hana ya dawo gidansu tunda ga ɗakin mahaifiyarsa nan a kulle. Kuma a gadon Hajiya Aishatun ya zo, sai a gyara shi su zauna har a ga abin da Allah zai yi. Cikin farin ciki Anti Na'ima ta ce, wannan tunani ya yi, Allah ya saka da alkhairi. Ta kalli Kabir ta ce, hakan ya yi maka? Ya wani busasshen murmushi ya ce, ai duk abin da kuka yanke ya yi, ni sai dai in yi godiya in ce Allah ya biya ku. Duk suka yi murmushi. Hajiya ta ce, amma fa ya zama wajibi mu san yadda za a yi a yi wa Sumayya kaya, ko da babu yawa ba za mu biye wa ta Umma ba. Sumayya ɗiya ce kamar kuwa, kuma ta yi mana dukkan halacci, ya kamata mu nuna yabawa da kyautar da aka yi mana. Anti Na'ima ta ce, wannan gaskiya ne, yaba kyauta tukuici. Akwai atamfofi a gurina wajen kala huɗu. Zuwa jibi sai mu shiga kasuwa. Abin da ya kamata sai mu siyo a ɗan harhaɗa mata. Shi dai Kabir yana jin su ransa cike da farin cikin mutanen da Allah ya haɗa shi da su, kowanne so yake ya faranta masa. Ya rasa me zai ce musu. Washe gari kuwa aka sallami Kabir, kai tsaye gidansu aka wuce da shi gurin babarsa Hajiya Aishatu. Sai a lokacin fa Hajiya Atine ta leƙo ta gaida shi, ko da yake sau ɗaya dai ta je asibitin ta dubo shi, Ranta cike da murna. Daga nan bata koma ba, ‘'ya'yanta ma ba su yarda sun je ko dubo shi ba. Abida ce kawai ta ji, ita ma ba da sanin Hajiyar ba. Ko da ta gaida Kabir da jiki cike da girmamawa, ya amsa. Hajiya ce da Anti Na'ima ransu a ɓace. A haka ta fice ranta fari ƙal. Na jin labarin Kabir ya gama rasa komai nasa. Burinta ya cika, don ita ma a ganinta aikin da ta yi ne ya ci. Gashi har aurensa ya rasa, da yake ba ta da labarin aurensa da Sumayya, irin wannan rayuwar take fatan Kabir ya yi, ko inda zai zauna ya rasa, gashi kuwa burinta ya cika. Cikin sati guda tuni an gyara sashen da zai zauna, wato na mahaifiyarsa. Katon falo ne da ɗaki da banɗaki a falon. Kuma cikin satin suka cika akwati guda da kayan lefe. Kaya ne kala takwas da takalmi biyu, jaka biyu, sai sauran abubuwan amfani. Mayafi ma guda biyu ne jal. Anti Na'ima da Hajiya suka kai kayan. Hajiya Umma ta yi mamaki matuƙa har da faɗanta akan me za su wahalar da kansu bayan ita ta ce kyauta ta bashi Sumayya. Hajiya Aisha ta ce, duk da haka Hajiya, ai an ce yaba kyauta tukuici. Wannan abu haka a talauce akwati ɗaya ce fa jal, ko cika ba ta yi ba. Ke da kika iya ba mu kyautar ya guda sai mu ƙi ba da wani tsumma wanda bayan karamcinki ko tsohuwar bazawara ai ba za ta amshe su a matsayin laifinta ba. Balle yarinya tsaleliya kamar Sumayya. Kada ki sake furta wani abu, Hajiya Umma, don Allah. Hajiya Umma ta jinjina kai, to madalla, Allah ya sa a yi asa'a ya kuma ba su zaman lafiya. Yaushe ne za a kawo amaryar? Anti Na'ima ta ce, Umma, yanzu ke muke jira, an gama gyara wa amarya gurin da za ta zauna. Umma ta ce, alhamdulillahi, mu ma ɓangaren mu an gama komai, ku shirya Lahadi mai zuwa za a kawo ta insha Allahu. Suka yi godiya mai tarin yawa, har ɗaki suka shiga inda Sumayya ke kwance tana jin su, suka yi mata godiya da nasiha, sannan suka yi sallama suka tafi ransu cike da ƙaunar Umma. Ranar Juma'a Umma ta yi taron biki, shi ma ba wata gayya ta yi ba, iya ‘yan uwanta ne, sai ko na ɓangaren babansu, su ma don kar su ce ba a gaya musu ba. Ai kuwa abin da ta gujewa ya faru, wato surutu, kowa ya al'ajabi ana ta tambayar ina Murjar ta tafi, wasu har da cewa za su je neman ta. Ai ba a bar wa duniya ita ba. Umma ranar sai da ta zub da hawaye na tozarcin da Murja ta jefa ta a ciki. Da magariba aka miƙa Sumayya gidanta. Dama an je an yi mata jeranta, komai dai babu laifi, an yi ƙoƙari. Sumayya ta yi namijin ƙoƙari, ta daure, duk da idan ka kalle ta sosai za ka san da damuwa a ranta. Umma ta yi mata nasiha, ta sanya mata albarka. Yaya Abdulaziz ma haka, sannan Najib ma haka, sannan aka tafi da ita. Ɗakin Hajiya Aishatu aka fara kaita, za a miƙa ta na Hajiya Atine. Anta Na'ima ta ce sam ba za ta je ba wallahi. Ita ce ta riƙe ta, ta kai ta har kan gadonta tana ta sharɓar kuka cikin tunanuwa barkatai. Wato ita kuma ta inda ƙaddararta za ta faro kenan, auren mijin yayarta. A ranar son Imam ya dawo mata, amma ta yi addu'a akan Allah ya yi mata. Kowa ya watse ya bar ta ita kaɗai, ta kasa aiwatar da komai, ta faɗa dogon tunani. Bai kamata ta ci gaba da matsawa kanta ba, tunda mai faruwa ta faru, kada Kabir ya ga damuwarta shi ma ya shiga damuwar. Ya ga kamar a dole ta aure shi, kuma tana son da ta ɗaukar wa alkawarin zaman aure irin wanda addini ya tsara da Kabir. Anti Na'ima ce da za ta tafi ta leƙo gun Sumayya, ta ƙara tausarta, sannan ta matsa mata da ta tashi ta je ta wanke fuskarta, ta haƙura ta ci abinci, don ta san idan Kabir ya shigo ba lallai ya iya ci ba. Kaza ce guda biyu da ɗanta ke kiwo, ta yanka ta yo musu farfesu, ta haɗo da lemu, sai da ta daure ta ci, sannan ta yi mata sallama ta tafi gidanta ta bar ta tsoro. Kabir bai shigo gidan ba sai misalin 11 saura. Ba don ya je wani gurin ba, a'a, yana unguwar, sai dai kawai ya rasa ta yadda zai shigo ne. Ya kalli Sumayya a matsayin matarsa, duk da kuwa yana mai farin ciki da godiya ga Allah bisa ga sauyin da ya masa na mace ta gari irin Sumayya. To amma ya rasa da wani irin ido zai dube ta a matarsa, ita ma ya san tana cike da wannan nauyin, sai dai ya ga dare na yi ne, kuma Munir da suke tare ya matsa masa, ya lallaɓa suka shigo, babu komai a nansa irin wanda ango ke shigowa da shi. Munir ne ke riƙe da ledar kazar da ya siyo masa guda ɗaya da lemo. Sai da suka fara shiga ɗakin Hajiya Aishatu suka gaisa, sannan suka wuce sashensa inda suka iske Sumayya ƙunshe a bakin gado, lulluɓe a cikin mayafi tana sharar ƙwalla.
Ta yi iyakar daurewa ta gaida su. Munir ya yi musu nasiha musamman akan nauyin juna da suke ji. Su sani cewa a yanzu ba da bace, su ɗin a matsayin ma'aurata suke. Saboda haka tilas su koyi zama irin na ma'aurata a tsakaninsu. Bai jima ba ya yi musu sallama ya tafi, har jarumi Najib ya buɗe ƙofar ɗakin zai shiga domin shi ma ya yi musu tasa nasihar. Ko me ya tuna? Oho, sai na ga ya rufe ƙofar ya fice abinsa. Kabir ya yi ƙoƙari ya fita ya ɗauro alwala, ya ce ita ma ta ɗauro su yi sallah. Ba ta yi musu ba ta fice da ƙaton mayafinta ta ɗauro ta dawo, ya ja su sallah raka'a biyu. Ya daɗe yana addu'a akan Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Sannan ya shafa ya janyo flax ɗin da ya gani wanda ya san na Anti Na'ima ne. Ya mamakin ganin kajin, ya janjana kai yana murmushi ya ce, "Allah ya saka miki Anti Na'ima." Ya buɗe ta gurin Munir yana kallon ta ya ce, "Sumayya, matso mu ci." Ta girgiza kai, "Na ci nawa tun antina nan." Ya ce, "A'a, ban yarda ba Sumayya, ban san ki da ƙarya ba." Da sauri ta ce, "Ka duba za ka gani ai." Ya ce, "To na ji, zo ki ƙara." Sai ta girgiza kai ta ƙi magana. Da ya ga dai alamun ba za ta ci ba, sai ya ci iya abin da zai iya, ya je ya wanke bakinsa. A lokacin tuni ta kudundune a kan gado, ita da kayan jikinta, ko mayafin ba ta iya cirewa ba. Ya girgiza kai yana murmushi, ya raɓa gefe shi ma ya kwanta. Cikin wata 3 wanda ya daidai da gama iddar Murja. A lokacin fa kyau da ƙuruciyarta sun fito sosai, ta murje, ta yi ƙiba kuma ta yi haske sakamakon ci mai kyau da take yi da hutawa ga kuma mayukan da take shafawa. Hatta Safina yaba kyawun da Murja ta yi take yi, cewa take, "Haba, yanzu ne za ki ci duniyarki da tsinke, kina da irin wannan kyau da dirin za ki zauna ki cuci kanki da auren wani fakiri, kin so ki yi ganganci." Murja ita dai sai dai ta yi murmushi kawai, domin ita kanta yanzu ta san ta yi babu ƙarya, ta gama haɗuwa ta ko'ina, ta fi ƙarfin zama da Kabir, ko yana ina yanzu, wani hali yake ciki? Sai kuma ta buga tsaki. Wannan ba damuwarta ba ce, ko ma a wani hali yake, hatta da iyayenta ta jefa su kwandon shara, duk da su ma sun yi ikirarin sun sallama ta. Sai lokacin da buƙatar zuwan ta taso, za ta je ta girgiza musu kwanya. Dama tun kafin ta kammala idda, idan sun fita mazaje ke kawo mata cappa, sai dai bata tsaya da su ba. Sai wani Alhaji guda ɗaya, wai shi Alhaji Tukur, mai kuɗi ne na gaske, da matarsa ɗaya da ‘ya'ya shida, sun haɗu ne a Shoprite. Sun je siyayya ita da Safina, shi ma aka yi sa'a ya je da iyalinsa, amma yana ganin Murja sai da ya san yadda ya yi ya ɗan ƙofar da matar tasa. Ya biyo su, ganin irin daular da yake ciki suka ga ba za su bari su yi asarar irin wannan attajirin ba. Murja ta tsaya suka yi musayar lambar waya, inda a ƙarshe da kwatance ya zo har gida, ta sanar da shi tana idda ne, sun rabu da mijinta, ya bari ta kammala. Babu musu ya amince, domin 100% Murja ta kwanta masa a rai. A sabili da hakan yana kirge da kammalawarta ya duro gidan Safina. Ta sha wanka iya wanka cikin wani lace ruwan maƙuba da ratsar ruwan madara a jikinsa, da yarfin golden da duwatsu, riga da siket. Sai ta yi amfani da milik ɗin mayafi, dama tun asali Murja ba dai ɗaukar wanka ba. Ta iske shi jikin motarsa yana danne-danne a waya. Ta yi masa jagora cikin falo inda aka jera masa kayan maƙulashe. Murja dai sai satar kallon alhajin take, tana sake ayyana irin sana'ar da yake da ita. Bayan sun gaisa ya sake gabatar mata da kansa, wato kamar yadda kika sani, sunana Alhaji Tukur, shekaru na 45 a duniya, ina da mata guda ɗaya da yara shida. Gidana na unguwar Nasarawa GRA, family house ɗinmu kuma a ƙofar Nasarawa yake. Ina harkar canji ne a kasuwar Wafa da kuma garin Lagos. Na ganki kuma na ji kin kwanta min a raina, aurenki nake so na yi idan Allah ya yarda. Kin ganni ni dai ba yaro ba ne, balle na zo miki da wasa. Ina so ke ma ki tabbatar min da kanki kafin mu je ga magana ta gaba. Cikin murna sosai wadda ta kasa ɓoyewa ta ce, "Ni kuma sunana Murja, kamar yadda ka sani, na taɓa aure, mun rabu da mijina da yarona guda ɗaya, wato Khalid." Alhaji Tukur ya gyaɗa kai, "Amma ko zan iya sanin abin da ya raba ki da mijinki?" Gaban Murja ya ɗan faɗi, ta kalle shi a daburce tana haɗa kalmomi ta ce, "Eto gaskiya mun yi aure muna son juna, amma daga baya aka rinƙa samun matsaloli." Ta yi shiru sai kuma yana kallonta, ganin haka sai ta yanko ƙarya.
Daga baya sai na fahimci ɗan bariki ne sosai, yana neman matan banza a waje. Na yi iyakar yina akan ya daina, ya ƙi. Ni kuma na ga gaskiya ba zan iya ci gaba da rayuwa da shi ba da wannan halayyar, gudun kada ya ɗebo cuta ya goga min, sai muka rabu. Alhaji Tukur ya sauke ajiyar zuciya, ya gamsu dama yana son ji ne saboda ya san irin matar da zai aura ya kai cikin iyalinsa. Ya ce, "Eh, gaskiya wannan babbar matsala ce, Allah ya shirye shi. To yaron yana gunki ko gurinsa?" Ta girgiza kai, "A'a, yana gurin mahaifiyarsa." Ya gyaɗa kai. "To nan ɗin da kike zaune shine gidanku?" Ta kalle shi cikin ranta tana cewa, wannan wani irin mutum ne mai ƙwaƙƙwafi. Ya fahimci gajiyarta da tambayoyinsa, ya murmushi. Ki haƙuri Murja, kada ki ce na dame ki, kin san sha'ani na aure ba abu ne na wasa ba. Ni ma na gaya miki komai nawa, na baki dama ki je ki tura a yi bincike a kaina don ki san mijin da za ki aura. A ranta ta ce, yau na shiga uku, me ya kawo maganar bincike? Take ta ce, a'a Alhaji, aini na yadda da kai, ba wani bincike da zan yi. Ya girgiza kai. Ai shi bincike wajibi ne a aure, ko ke baki yi ba iyayenki za su yi, na sani. Ta gyaɗa kai jiki a sanye, ta fara tunanin yiwuwar aurenta da Alhaji Tukur don ta fahimci ɗan bincike ne. Ita kuwa idan aka ce za a yi bincike a kanta, ba wani abin arziki da za a tsinto.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.